Su suka kafa rashin adalci. Wato wanzami ba sa jarfa ko? Wanzami ya zama lafiya, wanzami ya zama sheki. Wato
Kuɗin fom ne musu.
Eh?
Kuɗin fom ne miliyan 10.
Ai zamani ne, ina kace da masu miliyan 20? Headquarter local government wanda suke biya da miliyan 20. Ko ba ka da labari? Ai Kaduna nawa ake biya? Kaduna ba APC ba ce? Ai ba NNPP ba ce a Kaduna. Saboda haka zancen wani tsada duk bai kai ba. Ko mu dama mun yi targeting, akwai wasu 'yan barayi barayi da muka sani. Wanda mun san da kuɗi a gurin su. Mun rasa yadda za su zo su taimaki jihar nan. In sun karɓi kuɗin, ai ba gwamna za su ba ba ko? In sun karɓi kuɗin, ba ni za a kawo ba, hukuma za a ba. Kuma hukumar nan ta gwamnati ce. Saboda haka in ma an karɓi wannan kuɗi, abin da muke so har yanzu muna nan muna sa rai, ba sani ba ko sun rufe.
Za su shiga.
Sai sun ba su rufe ba, muna su kawo kuɗi. Su zo, ko muna nan a zaune na nan za a yi zaɓe. In ga ta inda za su bullo irin wulakancin da suka yi mana. Saboda suna da state government. Yanzu kuma su zo su ce
Suna gudun cinikin kifi a ruwa. Su ba da kuɗi a hana su zaɓe.
Yi, ai sun taimaki gwamnati. Ko ba komai ba abin nan. Kuma dama kuɗin banza ya zo aya farau farau ɗin wofi ke tafiya. Ai wa'annan kuɗaɗen muna da buƙatar su a jihar Kano. Duk harkokin budget, duk wani abu da aka zo yana nan a National Assembly. Yara suna yawo da takardu kawai sai su ce sun baka kwangila ta biliyan. Yara suna nan suna sayan mutane. Mu tafiyan mu akwai aƙida, akwai tsari. Wasu mun san za su tafi, waɗansu za su dawo, waɗansu ko ba za su dawo ba.
Maganar 'yanci.
Amma hikun nan ne mu fa an waye gari gwamna ya kafa gwamnati. Complete government kuma duk a cikinmu. An kafa local government duk a cikinmu. An ba da mukamai a arewa, a federal duk a cikinmu. 2015, 2019 me ya faru? Dukkaninsu da aka zo aka tara su, me ya faru? Suna da federal kuɗi, suna da federal state kuɗi, duk treasury da local government kuɗi, duk suka zo suka taru. Me suka yi? Kowa ya san ba su ci zaɓe ba. Kowa ya san abin da aka yi a gama. Kowa ya san irin rigingimin da aka yi na kotu. Sun bata, tun da muke siyasa ba a taɓa ɓata kotu ba. Sai da aka zo wa'annan zaɓuɓɓuka 2019. Ba na ne 2015 da aka yi a sanata na yi shari'a. Wannan shari'ar da na yi shine Abba shine mai ticket da na faɗi a Lagos da lokacin da muka je da su Buhari su Atiku, na dawo su suka zo suka ce zo in karɓi ticket. Aka bani ticket. Wanda suka yi Abba takara da Abba, shi kuma shi ne na biyu can, ƙuri'a ko uku ko huɗu ya samu ne. Ya zo ya ce shi tunda ba ni ban yi firamare ba, saboda haka ba zan sami shi za a ba ko ƙuri'a da wace da shi. Haka aka ci shari'a har Supreme Court, ban san alƙali ba ko ɗaya. Amma wannan APC ita ce ta zo ga baki ɗaya ta karya tsarin shari'a. Kirsimeti na 2019 ba duk wani alƙalin da yake Najeriya Supreme Court bayan da buɗe jihar an ɓata shari'a. Saboda haka duk abubuwan nan su suke raga-raga da su, kuma su suke kwashe kuɗi. Kuma duk magana a alfahari ma suke, su suke sayan mutane. Shugaban su ma ya ce ai kuɗi ne, ai mu ne sayan ku muka yi. A gaya sarakuna, a gaya malamai, ba na ke jin wani damuwa ga alama ko kunya ko waɗansu abubuwa. In ka ce ka sanya talaka ka ba shi taliya, wannan wani abu. Wannan abu yaushe za mu canza? Yaushe shugabanni za su zo su zauna su ce wannan abu fa ya isa haka? Kuma wannan abin da yake ta faruwa fa, kowa akwai wata mahaɗa da zai je ya daki bango. Wannan akwai mahaɗa da zai tafi ya je ya daki bango. Ba mutane ba su gane ba, kawai haka ake tafi.